Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da za mu ci gaba da karanta muku littafin Allah Gatan Bawa na Zahra Surbajo. Za mu ɗora inda muka tsaya jiya insha Allah. Ko da za su tafi sai da Daɗi ya ce Anwar ya je ya sallama da Ilham, amma ya ƙi zuwa, wanda shi Daɗin bai san bai je ba. Bayan wata 5. Cikin Ilham ya tsufa haihuwa ko yau ko gobe, kuma dama tun zuwan Inna ta koya wa Ilham wanka da kanta, don haka ita take wankanta duk da ba ita take ba, amma Inna ta ce gwara ta dinga yi ma kanta dan ta saba, don haka har yanzu ba wanda ya lura da cikin jikinta, amma fa ta yi wata irin mahaukaciyar ƙiba wacce Momi ta ce za ta kira doctor ya duba ta, anya ƙibar ta lafiya ce kuwa? Dan tunanin su ko bata da isasshen jini ne a jikinta, dan gashi har wata ɗanyacewa ta yi. Yau da magariba tawagar shugaban ƙasa suka iso Najeriya, don haka kai tsaye gida aka fara rako shi. Sannan kowa ya kama gabansa. A falo ya zauna bayan ya yi wanka ya ci abinci, gaisawa ya fara yi da duk mutanen da ke cikin gidan. Ganin bai ga Ilham ba ne ya sa Ade tambayi Momi, "Hajiya, ina 'yata ne?" Murmushi ta yi sannan ta ce Inna ta je ta zo da Ilham. A gaban Daɗi ta zaunar da ita, ganin ta sai da Daɗi ya firgita, domin aƙalla in bata fi shi ƙiba ba to ko ba zai fi ta ba. Mamaki ne ya kama Daɗi ya ce, "Hajiya, Ilham shaka fashe kuke bata ne?" "A'a Alhaji, ni ma da yake bana samun zama wallahi ban lura ba, amma gobe na ce za mu kira doctor ya duba ta." Faɗa Daɗi ya rufe Momi da shi, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ita dai haƙuri kawai take bashi. Ana cikin haka Anwar ya yi sallama ya shigo ya samu guri ya zauna. Ko da ya ga Ilham ba ƙaramin tsoro ta bashi ba, har yake tunanin anya ba aljana bace kuwa. To in ba aljana ba ta ina to tana da aljanu? Daɗi ne ya katse mishi tunani, in ce dai ya ce maza maza ya kira doctor ya zo yanzu. Numban doctor a kashe take, don haka Daɗi ya ce wa Anwar ya ɗauki Ilham su tafi asibiti. Miƙewa yayi yana yunƙurin yana ƙunƙuni, shi fa an takura masa. Ilham wacce tun la'asar marar take mata ciwo, amma da yake ba baki ta kasa shaidawa kowa, to yanzu ma da take gaban Daɗi marar ce ke mata ciwo. Isowar Anwar gurinta yayi daidai da ƙaruwar ciwon, don haka da sauri ta riƙe kafaɗarsa tana kuka. Hankalinsu ne ya tashi ganin yadda jikinta ke rawa, ga gumi da ya gama jiƙe ta shirse. Skirt ne a jikinta irin mai tattarar nan, kamar dai irin na 'yan makaranta mai falau ɗin nan, dogo har ƙasa, ba pant a jikinta, don ta shiga bayi ta ga zaƙi ya zubo ya ɓata pant ɗin, sai kawai ta cire shi a bayin. Fitowar ta kenan inda ta je ta kira ta ta gaida Daɗi. Wani nishi ta fara yi gami da durƙushewa a gurin, har yanzu tana riƙe da ƙafar Anwar. Tsawa Daɗi ya daka mishi akan ya ɗauke ta ya miƙa. Ya miƙa hannu zai ɗauke ta, suka ji kukan jariri a ƙasan Ilham. Ba su gama yanke shawarar abin yi ba suka ji kukan ya zama biyu. Ha ai da sauri Daɗi ya bar gurin. Inna ce ta ƙaraso kusa da ita ta ɗaga ta daga durƙushen da ta yi. Ikon Allah, Ilham ta haifi yara biyu duka maza. Anwar ya kai dubansa kan yaran, wani farin ciki ne ya lulluɓe shi. Da ƙyar Momi ta tura shi waje suka shiga aikin gyara mai jego da yaranta. Kafin 10 dare komai yayi normal kamar ba a yi haihuwa a gidan ba. Momi ce ta ɗauki yaran tana kallon hawaye na zuba a idonta, tabbas ba sai an faɗa mata ba wa'innan yaran jinin Anwar ne, domin ba ta inda suka rabu da shi, kamar su ɗaya. Mamaki take ta yaya har Anwar ya samu damar kusantar Ilham har ta samu ciki ta haihu. Kai dubanta ta yi kan Ilham wacce gaba ɗaya ta sace, dama kumburin na ciki ne. Tausayinta ne ya kama Momi, ajiye yaran ta yi ta rungume Ilham tana hawaye. Daɗi ne ya yi sallama ya shigo don ya yi jiran a kai masa yaran ya ji shiru, shi kuma ya ƙosa, shi yasa ya zo da kansa. Kan kujera ya zauna aka miƙo masa yaran, sai da ƙwalla ta zubo ma Daɗi ta farin ciki. Ya yi mamakin yadda yaran suka ɗauko Anwar sak. Addu'a ya yi musu sannan ya miƙe da su hannunsa ya tafi ɗakinsa, dan ba ƙaramin so yake wa jikokin nasa ba. Shi ko Anwar yana bakin ƙofa yana so ya shigo, amma yana jin kunyar haɗuwa da Daɗi. Gaba haba ai abin da kunya Anwar.
Tun kafin Inna ta gama shirya yaran, Daddy ya aiko a ɗauko masa su. Ba ɓata lokaci ba ta gama ta bada su, sannan ta shirya Ilham ta gama kenan Momi ta shigo ɗakin kamar haɗin baki sai ga Anwar. Anwar shi ma ya zo. Ganin babies ɗin sa bayan sun zauna Inna ta musu jawabin matsalar da ta sami Ilham. Momi gigicewa ta yi, shi ko Anwar ko a jikinsa, hasali ma barin ɗakin yayi tunda abin da ya kawo shi ba sa nan. Ɗakin Daddy ya nufa don ya san suna can. Sallama yayi ya shiga bayan ya gaida Daddy, sannan ya ɗauki yaransa yana musu wasa har da yi musu selfie bidiyo shi da su suna ta wuntsula ƙafafuwansu sama, shi ko yana ta musu wasa. Yana nan zaune a ɗakin Daddy Momi ta shigo a firgice, ko sallama babu, jikin Daddy ta faɗa ta sa kuka tana "Mun shiga uku Alhaji, kar garin neman lada mu kai kanmu wuta." Ruɗewa Daddy yayi ya shiga tambayar ta me ke faruwa, da ƙyar Momi ta mishi bayani. Shiru Daddy yayi yana girgiza kai, saɓanin Anwar wanda ba za ka ce yana ɗakin ba, sai wasan shi yake da yaransa. Daddy ne ya masa magana da cewar "Anwar, baka ji lalurar da ta samu matarka ba ne?" Kallon Daddy yayi cikin sakin fuska ya ce "Na ji Daddy, Allah ya sauwaƙe. Iya abin da zaka ce kenan?" In ji Momi wacce zuwa yanzu ta fara fusata without care. Ya ce "To me zan ce bayan hakan?" Bai gama faɗin abin da ya niyya ba Momi ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari. Mara mutunci. Gara ta ma haka. Ta ce "Kana da hankali kuwa Anwar? Anya akwai imani a zuciyarka kuwa? Yarinya ta samu matsala sanadiyar ka amma baka damu ba." Momi, gaskiya kun fara takura min akan lanƙwasasshiyar nan. Haba, da wanne zan ji? Da aura min miskiniyar da kuka yi ko da abin kunyar da ya same ni na zamantowarta uwar twins ɗina? Ni gaskiya ku saurara min haka. Haba, ya faɗi ba tare da ya jira me za su ce ba, ya sa kai ya fice abinsa bayan ya sauke yaran. Momi ce ta miƙe da niyyar riƙo shi, Daddy ne ya yi saurin kamo ta, shi kuma Anwar ya ƙarasa ficewa. Kuka ta sa wa Daddy, bai hana ta ba sai da ta yi shiru don kanta. Sannan Daddy ya share mata hawaye sannan ya ce "Bana son matsalar Anwar ta dame ki, zan gasa miki Anwar da yardar Allah sai ya zo gabanmu yana kuka akan Ilham. Kuma dama ban faɗa miki ba ne, jiya na yi waya da wani amini na nake faɗa masa matsalar Ilham, shine yake ce min yana da yaro babban likita a ƙasar Indiya, a can yayi karatu, ƙwarewarsa ta sa suka ɗauke sa aiki a babban asibitin ƙasar da ke Mumbai. Kuma ya karanci fannin lalura irin ta Ilham, don haka gobe insha Allahu Ilham da yaranta da Inna Ladi za su wuce Indiya, zan gama musu komai a yau ɗin nan, ko Ihsan bana son ta san da tafiyar bare Anwar, kin ji ko?" Farin ciki ne ya lulluɓe Momi, ta ƙara rungume Daddy tana mishi godiya. Daddy ne ya ci gaba. Kuma wannan matsalar yoyon fitsari da ta same ta duk a can akwai likitocin cutar, don haka ba matsala insha Allahu. In dai kuɗi da mulki na rana za su yi akan Ilham. Murna ce ta sake kama Momi. Kamin rana gidan ya fara cika da 'yan barka, yaran kawai Momi ta ba da umarnin a fito da su. In an ce ina mai jego sai dai ta ce doctor ya hana ta zama cikin hayaniya. Su yi haƙuri, haka aka ci gaba da zuwa barka har dare. Shi ko Anwar tun fitarsa ofis ya wuce, yana shiga ya fara tura bidiyo ɗin da ya yi shi da twins a social media. Habawa jama'a sun ƙara gigicewa da kyan twins, sai fatan alkhairi ake musu. Washe gari ko da safiya ta yi Anwar shigowa yayi ya gaida Daddy sannan ya gaida Momi, ga mamakinsa duk sun amsa masa cikin sakin fuska. Ɗakin mai jego ya shiga ya tarar Inna na riƙe da yaro ɗaya, Ilham na bashi nono, ɗayan kuma na kwance a kan gadon. Ran Anwar ne ya ɓaci ganin Ilham na shayar mishi da yara. A zuciyarsa ya yanke shawarar ɗauko musu mai renonsu daga London. Dai shi baya ƙaunar Ilham ta shayar mishi da yaransa. Ganin nonon Ilham a waje shine ya tada masa da sha'awa. Ku ji mara kunya ɗan iska. Don haka ya shiga kallon sa yana lashe baki. Inna ce ta lura da shi, don haka ta ajiye yaron ta fice. Ƙarasawa ya yi kusa da Ilham ya kai hannun sa kan nonon ta ya fara wasa da shi. Ita dai kallon shi kawai take yi tana murmushi. Jin motsin mutum yayi a bayansa da sauri ya juyo, Mummy ce a tsaye tana kallon sa, kunya ce ta kama shi. Amma ga mamakin sa Mummy murmushi kawai ta yi masa sannan ta ce "Baban twins, yau ba zuwa ofis ne? Gashi har 10 ya tayi." Miƙewa yayi ya ƙarasa kusa da yaran yana ta kallon sa, haka kawai ya dinga jin jikinsa ya mutu. Ɗaukar su hoto yayi sannan ya musu bidiyo. Abin mamaki yau har da Ilham aka ma bidiyo. Momi mamaki ne ya kama ta gabin Anwar ya riƙo hannun Ilham yana cewa "Maman twins, please ki kula min da yarana." Sannan ya yi wa twins kiss ya fice. Yana waige su yana fita office ya wuce, dama shi ake jira ya fita tuntuni. Jirgi na airport yana jiran su Ilham. Shirya ta aka sake yi sannan Inna ta riƙo ta, Momi kuma.
Ta rungumo twins. Security na jan kayansu har mota airport suka je, har da Daddy a rakiya, yayin da security mutum 20 Daddy ya basu suna nan tsaye har jirgin su Ilham ya tashi zuwa ƙasar India, wanda ko su innan ba su san ina za a kai su ba. A cikin jirgi Inna sai wuƙi-wuƙi take da ido. A cikin security akwai mata guda biyu, su ne ke riƙe da twins wanda Daddy ya raɗa musu suna Sultan da Sudais. Misalin ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka a ƙasar India, inda suka tarar da cincirindon motoci guda 10 suna jiran su. Kai tsaye wani ƙerarren gida aka sauke su. Faɗin abin da ke cikin gidan yayi wa face ɗin nan kaɗan. Gida da ya haɗu, komai akwai har da masu aiki. Anwar ya taso daga ofis da wuri yau dan yau tunda ya fita ya rasa sukuni, ba wacce yake son gani irin Ilham, dan wani mahaukacin kewar da yake a yau ɗin nan. Dan haka ya ƙosa ya isa gida ya sata idonsa. Anwar na isa gida part ɗinsa ya wuce, wanka yayi, ya cire doguwar riga ya nufi part ɗin su Mommy. Dukansu suna zaune a falo, yayi sallama ya shiga gaishe su, yayi kai tsaye ya nufi ɗakin da su Ilham suke. Ga mamakin sa ba sa ciki kuma ba kayan su. Kanshi ne ya ɗaure, ya shiga tambayar ko ina suka shiga. Da sauri ya dawo falon. "Mommy, ina su Ilham suka shiga ne? Na je ɗakin su ban gan su ba." Daddy ne ya ba shi amsa da cewa, "Ai tunda na aura maka Ilham na fahimci na zalunce ka, kuma zaman ku tare na tana cutar da kai, shi yasa na zaɓi farin cikin ɗana na maida Ilham gaban iyayenta. Kaga ka huta ko my son." "What?" In ji Anwar. "Haba Daddy, ni na ce maka tana zalunta ta da zaka kwashe ta ka maida wa iyayenta? Kuma ma in maida ta zaka yi sai ka haɗa da yarana. Gaskiya ni baka min adalci ba, kuma wallahi ba zan yarda ba," ya faɗi yana kumburo baki. Dariyar Momi ce ta maida hankalinsa gare ta, a zaton shi za ta ce wasa suke. "Lallai Anwar baka da kunya, tunda har ka samu ƙwarin gwiwar tsayawa a gaban mu kana neman Ilham, matar da baka so, ka tsane ta, cewa fa kai zaka iya kashe ta saboda tsananin ƙiyayyar ka gare ta, saboda ko baka faɗa ba ne?" Momi ta tambaye shi. Zuwa yanzu Anwar ya fahimci iyayensa 'yan rainin wayo ne. Don haka dole ya nuna musu shi ɗan zamani ne. Cewa yayi, "Haba Momi, wace ƙiyayya kuma bayan har haihuwa Ilham ta yi? Kin ga ba zancen ƙiyayya a nan, don haka dan Allah ku sanar da ni inda yarana suke," ya faɗi yana durƙusawa a gabansu cikin fuskar tausayi. Shewa Momi ta yi sannan ta ce, "Daɗi na da gobe saurin zuwa, to mun cinye su. Ka shaƙe mu muyi amansu." Daddy ya miƙe ya wuce ɗaki ba tare da ya ce komai ba. Momi ta miƙe ta bi bayansa, suka bar sa shi da Ihsan a falon. "Ihsan, dan Allah faɗa mini inda su twins suke da mamansu." "Wallahi bros ban sani ba, ban san inda suke ba. Ni ma zaman da na yi a nan tambayar da nake musu kenan, kuma the same answer suka bani da cewa da wacce suka baka," in ji Ihsan. Iska ya fesar sannan ya runtso idonsa. Ran shi na mishi ƙuna, zuciyarsa kamar za ta tsage. A zuciya ya fara magana, "Haba Daddy, me yasa za ku rusa min farin ciki na? Twins su ne rayuwata, amma kun raba ni da su. Ilham ni na san ba son ta nake ba, amma zuwa yanzu ina son ganin ta." Wasu hawaye ne masu ɗumi suka gangaro akan fuskarsa. Tabbas ya san wannan shirin Daddy ne, dan yayi imani Daddy ya fi kowa ƙinsa. Tashi yayi a fusace ya bar part ɗin da ɗakin shi ya nufa. Yana shiga wayarsa ya ɗauka ya kira Nasir a waya yana shaida masa abin da ke faruwa. Nasir sai da ya tausaya masa saboda twins, ko waye ya haife su ba zai so su yi nisa da shi ba. Haƙuri ya dinga bashi yana cewa horo ne su Daddy suke mishi a bisa wulaƙancin da ya yi wa Ilham, wanda ya san dan nan da ɗan lokaci za su haƙura su dawo mishi da matarsa. Sallama suka yi bayan kwana 2. Zuwa yanzu Anwar ya tabbatar da Ilham ta mishi nisa gaba ɗaya, ya zauce a kanta ita da yaranta. Kullum cikin kallon hoton da ya musu yake yi, kuma har zuwa yanzu iyayensa sun ƙi su ce masa komai game da Ilham da yaransa. Har ga Allah yanzu ya soma tausayin Ilham, amma ba son ta yake ba. Na ce ku juwawa. Ilham a cikin watanni 2 nan an yi nasarar tsaida miyar da take zubarwa, haka shi ma lalurar yoyon fitsari an daɗe da magance ta, da yake akwai kuɗi, domin ba abin da Daddy bai tanadar musu ba. Haka su masu twins kullum ƙara wayo suke yi, abin gwanin sha'awa. Kuma ita ma Ilham yanzu ta gane su a matsayin yaranta, don har wasa take musu. Yau ne aka saka ranar yi ma Ilham aiki wajen ganin an miƙar da ƙafarta da kuma hannunta. Wani inji ne za a sata a ciki na tsawon kwana 3, ana kuma sa ran da zaran ta fito da yardar Allah za ta warke. Don haka tun safe suke ta Ta waya da Inna da su Daddy tana faɗa musu abin da ake ciki, duk da shi ma doctor ɗin yana waya da Daddyn. Tun zuwan da suke asibitin doctor bai taɓa kallon Ilham ido cikin ido ba saboda bai cika kallon mata ba. Yau an yi sa'a, suna shigowa ofis ɗinsa idon shi ne ya sauka a nata. A firgice ya tashi yana kallon ta, ba don komai ba sai don tsananin kamar da take yi da mahaifinsa. Turƙa shi. Wai waye doctor ɗin Ilham ne? Har suka ƙarasa cikin ofis ɗin, doctor na tsaye ya kasa zama har sai da Inna ta fara gaishe shi sannan ya dawo da tunaninsa. Zama yayi yana ci gaba da kallon Ilham. Bayan ya ɗauko fayil na Ilham ne ya ƙara lura da sunan da ke rubuce a jiki. Ilham Bukar Shatima. Tabbas zatonsa ya zama gaskiya, amma zai bar komai har zuwa Ilham ta samu sauƙi. Rubuce-rubuce yayi sannan ya ba Inna madarar da za ta dinga ba twins nan da kwana 3. An shigar da Ilham cikin mashin, don haka Inna direba ya dawo da ita gida ita da su twins, zuciyarta cike da addu'ar Allah ya sa a dace. Dr. Adnan Imam Shatima shine cikakken sunan doctor da ke duba Ilham. Ɗa ne ga Alhaji Iman Shatima, saurayi ne matashi wanda shekarunsa ba za su gaza 35 ba, shi kaɗai ne a gurin iyayensa. Kallo ɗaya za ka ma Adnan ka sa shi a cikin jerin kyawawan maza, domin kyakkyawa ne na ajin farko, ba shi da son hayaniya kwata-kwata, shi yasa bai son zama a Najeriya. Mahaifiyarsa sunanta Hajiya Hauwa, mace ce mai kirki, haka shi ma mahaifinsa wanda yanzu haka suke zaune a garin Kaduna. Tun bayan barin su garinsu na ainihi wato Maiduguri a sakamakon yaƙin da ake a yankin. Adnan ya yi primary da secondary school ɗinsa duk a garin Maiduguri, kuma Allah ya ba mahaifiyarsa damar ɗauko jakar takardunsa shi da mahaifinsa lokacin da za su yi hijira, don haka ko bayan zuwansu Kaduna ba su sha wata wuyar rayuwa ba. Mahaifinsa ya samu aiki a NNPC kuma ana ba shi albashi mai tsoka, shi yasa ya nemar masa ABU Zaria, inda a can ne ya yi digiri ɗinsa na farko. Life move on. Mahaifinsa ya zama hamshaƙin mai kuɗi, don haka ya kai shi ƙasar Indiya domin ya ƙarasa karatunsa na dakta a can. Duk da yawan tarin dukiyar da mahaifinsa, kullum cikin damuwa yake da ɓacewar ɗan uwansa Bukar, wanda ya neme shi har ya fidda ran ganinsa. Su ko dama iyayensa ya san sun mutu, don haka yake musu addu'a, amma rashin sanin labarin ƙaninsa na sa shi a cikin damuwa, don so tari zai kulle kansa a ɗaki ya ci kuka. Halin da mahaifinsa ke ciki yana ɗaga masa hankali, har yake jin da yana da ikon cirewa mahaifinsa damuwarsa da yayi. Bayan wasu shekaru ne mahaifinsa ya faɗa harkar siyasa, inda a nan ne suka haɗu da Mr. President, wato Daddyn Anwar. Mahaifin Adnan shine ya ɗauki nauyin kamfen ɗin Daddy har kuma Allah ya sa aka yi nasara. Daddy ya so ya bashi ministan man fetur, amma ya ƙi. Tun farko hawan Daddy muƙamin, Abban Adnan ya ce ba shi da ra'ayin muƙamin, amma shi ya yarda ya dinga basa kwangila. Haka ko aka yi. Ko lokacin auren Anwar baya ƙasar ne, yana Saudiyya, shi yasa bai halarci bikin ba, kuma shi baya hawa social media bare ya san wacece amaryar Anwar. Shi dai kawai Daddy ya ce mishi tsinto ta yayi kuma sunanta Ilham, dan sai a kwanakin nan ne ma yake shaida mishi bata da lafiya, shine ya haɗa shi da Adnan dan fannin ya karanta. Tsakanin Adnan da Anwar ba su san juna ba, dan iyayensu ne suke burin su haɗa su abota. Har kuɗi masu tsoka Abban Adnan ya sa ga duk wanda ya ga ɗan uwansa ko ya ji labarinsa, amma har zuwa yanzu ba wani bayani, ya haƙura ya bar wa Allah. Ci gaban labari. Twins kuwa da suka daina shan nono ba su damu ba, domin tun asalinsu masu haƙuri ne, shi yasa Inna bata samu matsala da su ba. Nigeria. Anwar yanzu ko aski baya yi, zuwa yanzu ko ofis ya daina fita, sai mataimakinsa ne ke gudanar da komai. Da ya ɗauka iya su twins kawai yake son gani, sai yanzu ya tabbatar da ba su yake so ba, mahaifiyarsu yake da buƙatar gani. Kuka da magiya ya yi wa su Daddy ba iyaka akan su dawo masa da iyalinsa, amma ko ta kansa Daddy baya bi. Ihsan ce kawai take tausayinsa, take ba shi shawara da ya yi haƙuri, komai lokaci ne. Shi dai sai dai ya kalle ta kawai, amma ba jin ta yake yi ba, domin yanzu ya gama yarda 100% ya kamu da son Ilham, wanda ko kansa baya so kamar haka. Burin shi su sanar da shi inda take don ya nema mata lafiya, saboda baya son ta ji labarin abin da ya dinga mata a bakin wani. Shi da kansa yake son shaida mata kuma ya nemi yafiyarta, amma su Daddy sun ƙi bashi haɗin kai. Ko abinci ya daina ci sosai, sai dai Ihsan ta matsa masa ya ci, domin su Daddy gaba ɗaya sun fita harkarsa, kuma kullum suna waya da Inna suna jin halin da Ilham take. Security da Daddy ya haɗa su da su, su ne ke ɗaukar twins a hoto su yi ma Daddy sending through WhatsApp, don haka baya kewar jikokinsa tunda kullum sai ya gansu. Anwar ne kaɗai ke haukarsa.
India. Bayan kwana 3 yau ne za a ciro Ilham a cikin mashin ɗin da aka sata. Tun asuba su inda suka zo asibitin suna jira. Da misalin ƙarfe 8 na safiya Dr. Adnan ya ciro Ilham. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahi azim. Ilham ce na gani tsaye akan ƙafarta, hannunta da ya lanƙwashe shi ma a sake. Kai, ku bar na ƙara yi wa Allah kirari. Lalle Allah shine Allah kuma shine mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Babu mai yi wa ɗan adam baiwa sai Allah. Ganin Ilham da na yi ya sa na ƙara tsoron Allah. Da ƙafarta ta fito inda su Inna suke dakon fitowarta. Dakta na binta a baya. Inna na ganin ta sujjada ta yi ga Allah, sannan ta ƙarasa da sauri ta rungume ta. Tabbas Ilham ba ta manta Inna ba, don haka ita ma rungume ta ta yi tana kuka. Ihsan ce ke faɗin alhamdulillah Allah na gode maka da ka azurta ni da samun lafiya. Inna sai da na kusan shiɗewa saboda jin Ilham na magana cikin muryarta kamar ana busa sarewa. Rungume ta Inna ta sake yi tana faɗin lallai Allah shine abin godiya Ilham. Wayyo Ilham ta fara, wanda Inna ta fahimci yaranta take nema. Da sauri ta ja hannunta zuwa inda aka ajiye su twins. Da sauri Ilham ta sa hannu ta ɗauke su duka su biyun. Kuka ta fara fashewa da shi na farin cikin ganin ta ɗauki yaranta da hannunta wanda da sai dai a miƙo mata. Kissing ɗinsu ta shiga yi kamar za ta lashe su, su su twins sai dariya suke yi. Na ce ikon Allah. Dakta ne ya shigo sannan ya nemi guri ya zauna yana murmushi ya ce to maman twins, lafiya ta samu kuma sai kuka. Ni dai kar ki koya ma twins kuka saboda ba sa yi. Murmushi ta yi sannan ta fara yi masa godiya. Magungunan da za ta ci gaba da sha ya ba su, sannan ya musu fatan alkhairi, suka haɗa ya nasu ya nasu suka wuce masaukinsu. To bari mu dakata a nan sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.